ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن هدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammacin. Yau muna yammaci na Talata, dare na Laraba, wanda ya dace da yau 20 da nawa ne? 20 da nawa yau? 22 ga watan Muharram, shekara 1448 hijira Annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau 7 ga watan 7, shekara 2026 miladiya idan tarihi ya inganta, inda muke haɗuwa a masallacinmu na Khalid bin Walid, ko in ce ɗakin taro na makarantarmu ta Khalid bin Walid, Khalid bin Walid Islamic Academy da ke nan Dutsen Kura Hausa a cikin garin Minna, jihar Neja a Najeriya. Idan ba manta ba, a kowane yammaci na Talata daren Laraba muna karatu a cikin littafin Kitabut Tauhid na babban malami Muhammad ibn Abdul Wahab, Allah ya ji kansa da gafara, ya kai haske a cikin kabarinsa, ya saka masa mafi alkhairin sakamako. Idan ba manta, muna cikin babin da ke magana babu du'a'i ila shahadati Allah ilaha illallah, babin da ke bayani akan kira zuwa ga la ilaha illallah. Mala ya kawo mana ayoyi: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira. Sannan mala ya kawo mana hadisin Abdullah dan Abbas, inda manzo Allah su sanya aiki Mu'adh dan Jabal zuwa ƙasar Yaman domin ya je ya yi aiki na da'awa. Manzo sai ya ce da shi, za ka samu wasu mutane waɗanda suna da ilimi, innaka ta'ati qaumun min ahli kitab, za ka samu mutane cikin waɗanda aka ba su littafi. Manzo Allah suna mai shimfiɗa akan yayi shiri na karatu, shiri na ilimi, shiri na hujjoji, domin zai samu masu ilimi waɗanda za su yi mai tambaya ko shi musu tambaya. Ya ce farko abin da za ka yi musu shine ka kira su zuwa ala an shahadu Allah ilaha illallah, su shaida babu abin bauta bisa ga cancantar gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ya ce idan sun yarda da wannan, sun amince, to ka ba su, ka karantar da su cewar akwai salloli guda biyar da Allah wajabta musu a kowane yini da kuma kowane dare. Ya ce idan sun yarda sun amince, to ka ba su labarin cewa Allah wajabta musu zakka wacce za a amsa daga mawadatansu a mayar zuwa ga talakawansu. Wannan hadisi mu karanta ran satin da ya gabata. Sai manzo Allah ya ce da shi, sannan ka kiyaye addu'a wanda aka zalunta. Ya ce iyyaka wa kara'im amwalihim, a hirɗinka ka shedinka da mafi girma da mafi karamci na dukiyoyinsu. Sannan kuma manzo Allah ya ce wattaqi da'watul mazlum, ka tsare ka kiyaye a hirɗinka kaffa kaffanka da addu'a wanda aka zalunta, domin tsakaninta da Allah babu shamaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Za mu tashi wani hadisi na gaba. Malam ya ce walahuma an Sahal ibn Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala yawma Khaybar: la'utayanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu يفتح الله على يديه. فبات الناس يدركون ليلهم أيهم يعطاها. فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، كلهم يرجون أن يؤتاها. فقال: أين علي بن أبي طالب رضي الله عنه؟
فقيل هو يشتقي عينيه، فأرسلوا إليه فأوتي به فبصق على عينه ودعا له فبرأ كأن لم يكن به وجع، فأعطاه راية، ثم فقال: انفذ على رسلك حتى تنزل بساحتهم، ثم دعوهم إلى الإسلام وأخبروهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم يدركون أي يخوضون. An samu hadisi daga Sahal ibn Sa'ad As-Sa'idi, Allah ya kara masa yadda. Hadisin da mala ya ce walahuma bi ma'anahu, ma'ana Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun rawaito wannan hadisin. Shi yasa ya ce walahuma bi ma'anahu, tunda can ya ce akhrajahu, hadisi ne da Imam Bukhari suka rawaito. Shi yasa sai ce walahuma daga Imam Bukhari da kuma Imam Muslim bi ma'anahu, da ma'anar hadisin. Yace an Sahal ibn Sa'ad Sa'idi, daga Sahal dan Sa'ad, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yawma Khaybar, ranar da aka yaƙin Khaybar, ranar za a je yaƙin Khaybar, manzon Allah ya yi wata magana a cikin sahabbai. Me ya ce? Ya ce la'utayanna rayata gadan, zan ba da tuta gobe, gobe zan bayar da tuta, tutar wurin yaƙi, tutar da ake zuwa wurin jihadi. Wanda aka ba tutar ko wanda za a ba tutar komanda ne, shine shugaban rundunar sojojin gaba ɗaya, sai a ba shi tuta, shine zai kasance a da wannan tuta a gaba. Zan ba da wannan tuta rajulan, ga wani mutum, yuhibbullaha wa rasula, yana son Allah da manzansa. Shi wannan mutumin wanda manzan Allah sun zai ba shi tuta ya jagoranci tafiya wurin yaƙi, yuhibbullaha wa rasulahu, yana son Allah da manzansa. Ƙari da ƙaro kuma, wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa ma suna son shi. Siffa guda nawa? Biyu. Zan ba da tuta ga wani mutum gobe, wannan mutumin yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suna son shi. Siffofin mutanen nan da Allah ya siffanta su a cikin suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaum yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin 'alal mu'minin, azillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhu fadl wallahu dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhu fadl azim. Haka ne malam a shafari ya dawo baya saboda ka in yi abin da ya gaishe ina nan na san da kai ai sai da rinka yogenka. Allah ya ce ya ku suka imani, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya ridda cikin ku daga addinin sa ya ce ya daina. Wallahi wasu alim ne haka. Duk wanda ya ridda daga addinin sa ya ce ya gaji ya daina, ko taimakon addini ya ce shi ya gaji ya daina, to fa sawfa ya'ti Allahu biqawm, da sannan Allah zai aiko biqaumin da na kira wasu mutanen, yuhibbuhum, suna son shi, shiwa Allah, wa yuhibbuna, shi ma Allah yana son su. Azillatin alal mu'minina, masu kankan da kai ga mumunai, aizzatin alal kafirina, masu yanga ga kafirai, masu daga makafirai kafada, yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi dan Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi. In ka ce ba za ka yi addini ba ko ba za ka taimaka ma addini ba ko, sai Allah ya kawo wanda shi zai taimaka. In kai da sai dai ka dan kira limami ka ce gashi a gyara masallaci, gashi a sai speaker, gashi a sai a ɓoye, shi wannan zai zo a la yakhafuna lawmata la'im.
Shi wanda Allah zai canza kai in ka daina, zai yi abin shi a fili kowa ya gani. Jama'a, masallacin nan za mu rusa shi, za mu maida shi sabon masallaci, mu gyara shi, mu yi mai option, mu yi mai kaza, mu yi mai kaza. Duka abin da muka lissafi, injiniya ce za a kashe miliyan 50, na riga na ba da kuɗi kawai. Allah ya riga ya kawo shi wannan. La yakhafuna lawmata la'im. Sai Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala Allah ce na ba da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Allah mai yalwa ne masani. To sai da shine nan aka siffanta wannan mutumin da wannan da zaman Allah zai ba tuta, mutum ne wanda yana son Allah, Allah yana son shi. Ka san ko wannan siffar kadai ta ishi mutum ya san ka san dan aljanna ne. Na'am, falamma asbahu, haka ne yake, yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah zai ba da nasara, a samu fathi, a samu buɗi ta hannunsa. Sanadiyar za a samu fathi, za a samu buɗi. Fabatan nasu yudrikuna lailatahum, sai mutane suka kwana ana ta tattaunawa. Yudrikuna shine yakhuduna, suna tattaunawa, suna wa za ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin shine yudrikuna ay yakhuduna, suna tattaunawa. Na'am, ba kutsa ba ne. Me kutsa to da Hausa? In an ce kutsa shine ka samu wani danni fa sai ka kutsa a ciki, shine kutsa mala hawa. Amma tattaunawa shine yudrikuna, suna tattaunawa. Mun gane kutsawa ai wani abu ne wanda ka shiga inda ba a san ka shiga. Shi kutse ba da shiri ba ne, shi kuma wannan da baki ne ake yi, ba a kutse da baki, kutse da jiki ake yi shi. Shi kuma wannan tattaunawa ne da baki ake tattauna, ba a tattauna da jiki. Malam Awal ba wace Kano, kuma wai ba Kano ne, Allah ya kiyaye. Gaskiya ka cuci Kanawa ma wallahi. Sai mutane fa batan nas, sai mutane suka kwana yudrikuna lailatahum, suna ta tattauna a wannan daren. Ayyuhum yu'taha, cikin su wa za a ba wannan tuta? Tattaunawa suke shine ayyuhum yu'taha, wane ne za a ba wannan tutar? Ba su sani ba. Saka kilan wane ne, kilan ni ne, kilan wane ne. A lokacin ne har sahabbai wani yana da manzo Allah ya to ƙoƙari yake bayyana da kanshi. Yawa manzo suna zuwa sai kawai gari na wayewa sai mutum ya tafi haka irin cikin taro, kana dan yin haka, kana dan leƙe da a ganka a ce yau zo wane. Nan ne sahabbai suka nuna kwaɗayinsu da shugabanci, saboda wannan shugabanci ne na Allah da manzansa, kuma siffar shugaban Allah na son shi, na son Allah. Saboda haka ko ana wayuwan gari sahabbai sai da manzo sun ya zo sai kowa na ta ƙoƙarin haka, kowa na ta ƙoƙarin ya dan leƙa ya gani ko za a gan shi, kila ba a gan shi ba ne, kar a zo shine kuma a gan shi ba, a ce ba a gan shi ba, ba wani. Ka gane wannan suna yin shi ne ba dan saboda wani abu da za a samu ba, ba a appointment din gwamna ba ne, na annabi ne, na Allah ne. Shine suna tattaunawa ayyuhum yu'taha. Falamma asbahu, yayin da gari ya waye, gadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka yi sammako da wuri suka je wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su ta gare shi. Saboda me? Yarjuna an yu'taha, suna fatan ina ma a ba su ita, fatan da suke a ba su wannan tuta shine yarjuna an yu'taha. Faqala, sai manzon Allah ya ce, aina Ali bin Abi Talib, ina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, ina yake? Ban gan shi ba. Faƙila, sai aka ce da manzo Allah, huwa yastaqi ainihi, shi yana kokawa da idansa, bai da lafiya, ido na mai ciwo, yana da apollo, yana ciwon ido. Fa arsalu ilaihi, sai aka aika masa, sai su sahabai suka aika wani, je ka kira shi. Dan sun san manzo Allah ya kira bai ce kuma ina wani ba, to shi sai suka ce to ku je ku ɗauko ku kira shi. Fa arsalu, sai su aka aika zuwa gare shi, suka aika wani. Fa utiya bi, sai aka zo da shi. Ana zuwa fa basaqa fi ainihi, sai manzo Allah ya tofi. Me ya karanta? Allahu alam, amma ya karanta wani abu. Shi yasa aka ce basaqa, ya karanta wani abu, sai ya tofi a cikin idansa. Wada'alahu, kunji, ya mai addu'a, ya roƙa mai Allah ya bashi lafiya, dan manzo Allah ba shi ke ba lafiya ba. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa bi idnillah.
Annabi Isa wace ina warkar da al'akmaha wal abarasa, da makaho da kuma mai ciyin kora, amma bi idnillah, da iznin Allah. Saboda haka da bibi, saboda haka manzo Allah Annabi Isa shi ma da iznin Allah ne. Manzo Allah shi ma nan sai wa da alahu ya roƙa masa. Kun gane? Ashe ba wai cewa ya tashi ka samu sauƙi ba, cewa ya Allah ba shi lafiya. Duk duniya ba mai ba da lafiya sai Allah. Ba wani waliyin da isa ce tashi na warkar da kai, bai isa ba. In ya ce ya warkar da kai, ce kai ɗan iska, ka zage shi. Mai warkarwa a shafi huwa Allah. Allah shi ke warkarwa. Doctor baya warkarwa, magani baya warkarwa, ba abin da ke warkarwa sai Allah. Sai mun za su yi mai addu'a, sai ya roƙa mai Allah, fa bara, sai ga sai na Aliyu ya warke dar, idan ya warke fayau, ba komai. Ka allam yakun bihi waj'un, kai ka ce da can idan bai taɓa ciwo ba, ka ce idan bai taɓa ciwo ba, ya warke ɗab. Sallallahu alaihi wa sallam. Waliyin Allah ne, shugaban waliyai, shugaban annabawa da manzanni, mafi soyuwa a wajen Allah. Ka karanta hadisin Jabir dan Abdullah da hadisin Anas dan Malik a cikin Riyadus Salihin, da aka je yaƙin Khandak, ana haƙar rami, sahabbai yunwa kwanaki ba a ci abinci ba. Jabir ya hangi manzo Allah akwai wani abu, murya ta yi kasa kasa, yunwa ta dame shi. Ya samu matar shi ya ce kai na faɗa na akwai wani abu a wajen manzo Allah, akwai wani abu a gidanki da za a ci? Ta ce babu, sai yar sha'ir cikin wani ɗan burgami, sai yar ƙarama akuya, buhaimatun, yar ƙarama, yar ƙarama tunkiya. Sai ce to, sai kama ta yanke, ita kuma ta ɗauko ta haɗa za a yi abinci. Ya zo ya samu manzo Allah sun ya sirranta masa magana, ya ce ya Rasulullah, an ɗan yi abinci gidana da ɗan ƙaramar alkama ce, masha Allahu, da ya karama akuya ai wata 6 ko ai wata 5 mun yanka, na riga na an gyara, ka zo da kai da mutane uku ko huɗu ko shidda. Manzo Allah ka soce haka. Sai ce ba damuwa. Ya ce ya ayyuhal ansar muhajiru, ya ku mutanen, ya ku ansar da muhajirai, ku zo, Jabir ya samu ku abinci, akwai abinci gidan Jabir. Wallahi yanzu ya samu ta ce to manzo Allah gashi nan zuwa da ta ce ni haka na gaya maka, na ce, ta ce ne ce ki hankuri, manzo Allah ne ki. Ta ce to Allah ba zai kuyatar da mu ba, Allah ba zai kuyatar da mu ba. Ai kamar Hajara ce mata Annabi Isma'il da zai wuce, ta ce ta ce da shi ka aje mu a nan bi wadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, ba komai a wurin, ba ciyawa, ba komai. Ta ce ka wuce, ya tsaye, ya aka yi? Sai ta ce umarninka ne ko Allah ne? Ya ce Allah. Ta ce to je ka, Allah ba zai tuna mana asiri ba. Ka ga suka san Allah, in an ka ce Allah an gama komai, an gama magana. Allah to an gama magana. Shikenan manzo Allah ya ce su zo. Suna zuwa sai sa a wata ruwaya sai samu abincin, fa basaka bihi wa baraka, yayi tofi a cikin sa albarka, yace ka a sauke tukunyar, kowa ya zo ana bashi, ana bashi. A wata ruwaya sun kai mutum 70, kowa sai da ya ce tukunyar na nan yadda take. Manzo Allah ya ce ku ci kuma ku yi kyauta. Tana nan. Jabir Abdullahi ce ma tukunyar kamar hawa take ta yi kawai, tana ta tafasa, ana ɗibo ana ba mutane, tana nan yadda take. Ya ce ku ci kuma ku yi kyauta. Hadisi na cikin Riyadu, Allah ya kama lokaci za mu zo wajen wannan wurin. A ruwaya ma akwai kuma ruwaya Anas bin Malik shi ma da Abu Talha aike shi ma haka akai. Za su san kawai addu'a ba sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu in kaga mutum ya wannan to saddabar ne. Duk wanda aka kawo abinci ko ruwa ya ta zuba wa mutane yana nan yadda yake, to saddabar ne ko kau da ido, matsafi ne. Kai kake ganin ruwan na nan sun riga sun kare, amma kai ana nuna maka yana nan akwai abin da ke faruwa. Ya sirci idanuwanka ne, yadda irin masu sirrin Annabi Musa, saharu a'yunan nas wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Kasa akwai sihiri, akwai tsafi, akwai kauda ido, akwai gasunan gasunan. Allah ya tsare mu. Amma na manzon Allah mu'jiza ce. Yawwa, mu'jiza ce. Akwai mu'jiza, akwai me kuma a me zan ce, akwai mu'jiza, akwai karama. Karama ce yanzu kawai misali kawai muna nan zafi ya dame mu, sai mu ce ya Allah zafin nan ya dame mu, gashi karatu muke, Allah ka sa a kawo nefa. Ina son ki hannu misali sai kawai a kawo wuta. To karama ce, Allah ya bi karama. Na kira Allah, Allah ya karɓa. Ko ka tashi karama ce, gidanka ba komai da daddare ka tashi an ce wani baba yau babu da kaza, kuma babu da abinci za mu je ba kaza. Sai ka ce to, sai ka shiga kai nafilanka ta walhaƙilan kawai kana yi ka ce Allah to gida yau ba abinci. Kana gama sai ka ji kilililin, yauwa, to karama ce. Kana buɗe sai ga wasu 'yan 200,000 ko kawai aka maka sallah assalamu alaikum, ka ga shinkafa da makaroni da kuskus da waye, karama ce. Eh, wannan karama ce, ba waliyanci ba ne. Waliyanci abinci ba waliyanci ba ne. Yau kar kai na waliyin da ya zo na ƙauye, da ya zo ƙauye sai aje garin rogo da ruwa can cikin daji, ya zo ce shi bai ci abinci. Wani shewa ba ya ci abinci, sai a zo a ba ka su ba ka suke labari da ake barwa, a ba da labari, a ba da labari, a yi abubuwa. Shikenan sai shehu sai ce zai je zagaya, sai ya je can zagaye zagaya abu shi iya sai ya ɗauki garin rogo shi ya ci. Wa kuna wannan wutan da Allah a kashe ta, a kashe wannan wutan na sama saboda inverter ne. Kuna je ina magana kuma kun yi zaman ku kuma ku ga ku sai ake kashe ta. Allah shirye ku. Shikenan kawai sai zai ci garin rogonsa, ya sha ruwa, ya share baki, ya shigo a ta karatu, a ta tatsuniya, a ta kame karama. Shehu bai ci abinci, ka ga ku dole a bashi kuɗi ko ga wani wanda bai ci abinci shehu ne. Ana nan yara irin tsagera yara da su je su zagaya cikin gari, cikin daji, su danyo zagayensu da wasa da sauran, sai suka ga wani dan burga mai da gari da suga da ruwa, suka ce masha Allah, suka kamo abin suka zo da shi cikin gari. Suna zuwa aka ce can suka samu cikin daji, aka bar suka ci abinsu. Malam da ya je daji washe gari ya ga an ɗauke garin rogo, yana dawowa ya ce mai masaukin baki ce gobe zan wuce. Ya ce a aka maka ai wata su gada, ya ce ai gobe zan wuce. Gobe gobe ya tattara ina ce na ce bar gari. To ya zai yi? Dole ya bar gari. Zama da haka wannan ba karama ba ce. Ko ka ji wai wani ya ce wai shi karama ce, wai shi abincin luma ɗaya yake ci. Saboda haka sai a kame kwanoni daga nan sun kai can wurin guda 50, kowane sai luma ɗaya. In yi luma ɗaya sai ƙyale maka abu. Da Allah luma 50. Dole jira ce kawai. Luma 50 ma da in ka yi ta idan ma za ka sa ciki. Amma da ke abin yaudara ne. Allah ka siyar da muka tsora mu akan daidai. Manzo Allah sai na Ali ya dawo ka allam yakun waja bihi waja, kai ka ce bai da wannan abin nan cutar, idan ya dawo lafiya kalau. To me ya faru? Fa atahu raya, sai manzo Allah ya bashi tuta ci gata. Fa qala, ya ce in fiz ala rislik, tsaya da kafanka, ka tsayu da kyau. Wato da'awa ba a yin ta da rago, rago baya da'awa, sai ka tsayu a buga, a buga nan, a buga nan, kana nan daram. Yawwa, a ji a yi zai a dawo, a buga nan, a yi cici kaca, kana nan. To kai ne dan gwagwarmaya. Amma da an fara ce ni wallahi na gaji ba zan iya ba. Wani da an fara da wasu ce shi ba zai yadda ba a ce ana zage shi, shi ba zai iya ba. Ai bai yiwuwa kai da'awa ba zage ka ba. In ma ba zage ka ai ba kai cika mai da'awa ba ka faɗin gaskiya kenan. Yau sai dai in kana yin duk abin da kake kasa mutane su yarda. Saboda haka sai ka dage, wata rana a turo maka sihiri, wata rana a yi maka kaza, wata rana wani zai zagi ubanka kana cikin kiran sallah, wata rana kana cikin sallah wani ma ya kundumo ka zagi, wata rana wani ya ce maka mazinacin banza, wani ma zai ce maka dan ƙwaya. Wallahi shi ya saba da ai bai isa ya ce dan ƙwaya dan ƙwaya ba, ƙarya yake. Amma saboda ya sun kai ba dan ƙwaya sai ce maka dan ƙwaya, ce maka mazinaci, ya ce maka kaza. To kai haƙuri, kai ta yi. Duk manzon Allah an yi mai wannan. An ce sahir na tarabbasu bihi raiban manu, dan sihiri ne, ku ƙyale shi, za mu dan jinkirta mai. An ce majnun, Allah ya ce ma huwa bi majnun, ba mahaukaci ba ne. Sun ce mai kaza, sun ce mai aftar abtar, wanda mai yankakken baya bai da mai gado. Allah ya ce inna shana aka huwa abtar. Saboda kai waye ba za a faɗa maka ba. To ka tsayu, da'awa ba ta yi rana ɗaya, da'awa ba ta yi ba a taɓa ka ba, sai ka tsayu, ka tsaya. Kai babban gurinka sunnan nan dai, babban gurinka dai Allah, mutane su san Allah, su san annabi. To kuma Allah ya tsaya maka. In dai kai gurinka mutane su san Allah ne, to Allah ya tsaya maka. Amma in gurinka aljihunka, za a yi maka abin da za a yi maka na wulaƙanci, kuma ƙarshe kuma Can lahira baka da wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Sai manzo Allah ce ka tsayu hatta tanzila bi sahatihim, sai ka je ka sauka inda suke zama, inda su kafirai suke zama, ƙauyukansu ko wurin zaman su. Idan ka je, thumma da'uhum ila al-islam, ka kira su zuwa ga musulunci. Musulunci shine farko, ka kira su zuwa ga musulunci, su dawo su karɓi musulunci, ba su yi ƙungiyanka ba, ba su shigo cikin ƙungiyar ka ba, a su yi musulunci, su san musulunci. Huwa al-istislamu lillahi bit tauhidi wal inqiyadu lahu bit ta'a wal qulus lahu min ash-shirk wal bara'atu minhu. Inqiyadu lahu min shine musulunci, ka shiga gaba ɗaya, udkhulu fi silmi kafa, a shiga gaba ɗaya su san musulunci. In sun gane wannan, wa akhbiruhum, sai ka ba su labari bima yajibu alaihim, da abin da yake wajibi a gare su, min haƙƙin lahi ta'ala fihi, na haƙƙin Allah a cikin wannan abin da yake wajibi. Sallah, zakka, haƙƙin Allah ne. Ka faɗa musu zakka su ba da ita, haƙƙin Allah ne, kowa ya ba da zakka wanda yake da nisabi na zakka. Ko kuma haƙƙin Allah tauhidi, kan su haɗa Allah da kowa. Ka yadda da Allah, shi ne tauhidi fa, ka yadda da Allah. Saboda tun da ka yadda da Allah, ba wanda za ka roƙa sai shi, ba wanda za ka bautawa sai shi, ba wanda za ka nemi tsari sai shi, domin ka yadda da shi. Saboda kuma ka muku wani abu ka yadda shi zai yaye, tun da ka yadda da shi. Sai manzo Allah ya mai rantsuwa da tauqidul ma'ana, yace fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, Allah ya shiryar da mutum ɗaya, ya shirye maka, Allah ya shirye maka mutum ɗaya. Ashe kaga mai da'awa ba kai ke shirya ba, mai shirya huwa Allah. La an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, Allah ya shirye maka da mutum ɗaya, sanadiyan ka ya shirya, gane musulunci, ya gane sunna, ya iya karanta alkur'ani, ya san Allah. Allah ya shirye maka mutum ɗaya, khairul laka, ya fi alkhairi a gare ka, min humurin na'am, akan jajayen raƙuma garge guda. To kilan kai zo san raƙuma ba, to ya fi alkhairi a baka manyan manyan motoci na zamani, gareji guda ɗaya a cikin naka ne. Mutum ɗaya ya gane abin nan da nake yi shine daidai, ya riƙe, ya gane abin nan da nake ba daidai ba ne, ya bari, ya gane a ce da can da muke ashe da ba daidai ba ne, yanzu ne daidai, sanadiyan kai gane, ya gane, ka sha kwana, baka da matsala kamai, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce yudrikuna, abinda ake nufi yakhuduna, suna kutsu, suna tattaunawa. Fihi masail, cikin wannan babin akwai fa'idodi, akwai matsaloli. Al'ula, na farko, anna da'awatallahi ila Allah tariqun min ittiba'uhu. Da'awa zuwa ga Allah hanya ce na waɗanda suka bi Allah. Qul hadhihi sabili ad'u. Yawwa, in ka bi Allah to da'awan nan duk ɗaya ce. Yawwa, sai dai mai kansa da'awa dan a zo a bauta masa ko a bauta ma wani son zuciyarsa ko wani abu. Athaniya, na biyu, at-tanbihu ala al-ikhlas, fadakarwa akan ikhlasi. Ad'u ila Allah, zuwa ga Allah. Kar kai sakaci kana da'awa don kujeranka, kar kai sakaci kana da'awa saboda a baka, kar kai sakaci kana da'awa don a san ka, kar kai sakaci ka yi da'awa don ka ɓata wani wuri, ana ka ɓata wani rai. A ad'u ila Allah, gurinka mutane su gane Allah kawai. Ad'u ila Allah shine malace faɗakarwa akan ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Yanzu nan da nake karatun nan, Allah ɗaya ya sani don wa nake. To dan Allah, tunda haka ne, mutum ka yi sakaci ka yi don wani, wallahi ba ƙaramin asara ba ne. Li'anna kathiran minan nasi, malace domin da yawa daga cikin mutane, lawadda ila alhaq, da za su yi kira, maimakon su yi kira zuwa ga gaskiya, zuwa ga addinin Allah, zuwa ga Allah shi kaɗai, zuwa ga tauhidi, zuwa ga sunna, Yad'una ila nafsi, yana kira zuwa ga kanshi ne, ko a tara mai, ko a bashi dukiya, ko a bashi muƙami, ko a zo a yi bautan shi. Shi kullum za a zo a bauta masa, shi bai damu ba. Maimakon ya kira zuwa ga abotan Allah, shi yana kira ne zuwa ga abotan kanshi, a yi bautan kanshi, a bauta masa. Athalithatu, na uku, annal basirata min al fara'idi. Ilimi shine albasira, yana daga cikin farilla. Ba a da'awa sai da dawa. Karatu za ka yi a matsayinka na mai karantarwa, karatu za ka rinka zuwa domin kara karo ilimi. Al'ilmu bi ta'allum, ilimi sai da karatu. Arrabi'atu, na huɗu, min dalailil husn tauhid, daga cikin dalilan kyawun tauhidi, kaunuhu tanzihan lillahi ta'ala. Kasantuwar tauhidi shine tsabtace Allah, tsarkake Allah anil musabbih, daga duk abin da zai tauye haƙƙin Allah ko zagin Allah. Domin duk lokacin da wani ya ɗora ma wani abu na siffa ta Allah wanda Allah bai cancanci wani siffa, kuma zagi ne. Duk wanda ya ce Allah na da ɗa, zagi ne. Kuma wannan, kaga wannan har Allah ma aka ce kazzaba ibn adam wa lam yakul lahu dhalik wa shatama ibn adam wa lam yakul lahu dhalik. Dan adam ya zage ni, bai kamata ya zage ni ba. Dan adam ya kareta ni, bai kamata ya kareta ni ba. Yaya dan adam ya zagi Allah ya ce Allah na da ɗa? Yaya dan adam ya zagi Allah ya ce Allah ya haifa? Ka ce Allah ya haifa, ya ce bai haifa ba, ka kareta Allah. Ka ce yana da ɗa, ya ce bai da ɗa, ka tauye shi. To shi tauhidi shi ke tsaftace maka wannan abubuwan. Ka san haƙƙin Allah, ka san haƙƙin annabi, ka san haƙƙin babanka, ka san haƙƙin mamanka, ka san haƙƙin kowa a duniya. Tauhidi ne ke sa haka. In baka da tauhidi, sai ka ɗauki haƙƙin Allah gashi anan, sai ka kai shi nan wurin wajen annabi, ko kai wani malami, ko kai wani banza can, saboda baka san Allah ba. Ina fatan kuna fahimtar karatun ko? Al-khamisatu anna min qubhil shirki kaunuhu ne musabbatan lillah. Yana daga cikin munin shirka kasanto ita shirka zagi ne ga Allah, zagi ne ga Allah. Duk wanda ke shirka yana zagin Allah, domin yana cewa Allah bai iya ba. Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Shi yasa aka hana zagin, ka zagi Kirista ko ka zagi wani aikin da yake, ƙarshe sai zagi Allah. To shine al-sadisa wa hiya min ahammiha. Wannan na shidda shine mafi muhimmanci, shine me? Ibadul muslimi anil mushrikina li'alla yasirru minhum. Mu musulmi ya nisanci masu shirka, ya nisa da masu shirka dan kada ya kasance cikinsu. Walau lam yushrik, ko da bai shirka ba, ko da bai shirka ba, ya nisance su dan kada ya kasance a cikinsu, domin an ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk abin da zai kai ga shirka, kar ka shiga wannan ɓangaren. Asabi'a kaunu tauhidi aula wajibun. Kasantuwar tauhidi shine wajibi na farko. Awwala ne ko? Awwala wajibun shine wajibi na farko. Kasantuwar tauhidi shine wajibi na farko. Haka manzo Allah ya ce Mu'adh ibn Jabal ko ce idan ka je ka kira su zuwa ga an yashhadu Allah ilaha illallah. Athaminatu annahu yabda'u bihi qabla kulli shay'in hatta salah. Tauhidi shi ake farawa a wayar da mutane haƙƙin Allah, su san haƙƙin Allah, shi ake fara karantarwa hatta ma tauhidi. Na ga wasu mata har yanzu wasu ma inda ake ba har yanzu fa. Ku ba da addu'a muku mana. Tauhidi shi ake farawa da shi hatta ma sallah. Shi yasa komai yadda za ka yi wajen da'awa, kar ka je wurin da'awa a ƙauye ka ce bari ka fara karantar da su falalar sallar walha, falalar alwala. A'a, su san Allah, su daina shirka, su daina aje ɗan dodo a gida, su daina ɗaura layu, shirka ne, su daina kiran kowane shehu, ba abin da shehu zai musu, su daina kiran annabi, ba abin da annabi zai musu. Wanda za su kira shine ubangijin annabi, ubangijin shehu shine Allah shi kadai.
Ku ta yi har sai sun gane. Yau in kun ji ba su gane, ku dawo gobe har su gane. Manzo Allah shekara 10 yi a Makka, duk fasahan shi sai da ya 10 yana kiransu, ba a ce a yi sallah ba, su san Allah tukuna, san Allah kenan. Ake ta jayayya da su. Wa idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Su sun san menene la ilaha illa, saboda da aka ce ku ce la ilaha suka girma, suka ce ba za mu yi ba, saboda sun san in suka ce la ilaha illallah ba magana hubal, ba magana laya, ba magana guru, ba magana bunne wani abu, ba magana shafa wani abu, ba magana zuwa wajen wani neman taimako, ba magana zuwa wajen wani ba, a'a, babu wannan. Allah kaɗai. Shi yasa da aka ce la ilaha suka ce ina. Wa yaquluna inna la tariku alihatina li sha'ir majnun. Suka ce sai mu ƙyale allolinmu, kaji wai allolinsu, saboda wani sha'irun mawaƙi majnun mahaukaci can a bakin su, wai suka ce wa annabi, saboda sun san in sun ce la ilaha illallah duk wannan abu an ƙyale su, ba lata ba Uzza, sai suka ki. Ai sun san Allah, in ka ce za ka yi Allah shi kaɗai za ka yi, ba siyasa ba ce. Shi Allah, in Allah shi kaɗai ne za ka yi, ba siyasa ba ce. Kana PDP ka ce ka da kamfin ka kuma APC. Musulunci in ka shiga ka shiga. Saboda haka in ka shiga musulunci, zancen zuwa zancen wasu abubuwa na tsafe-tsafe babu, ba tsafi. Shi ake farawa, tauhidi awwalan, hatta sala, hatta sallah. Mutum ya zo yana ta sallah amma bai da tauhidi, aikin banza ke. Yana sallah ya da bokaye, aikin banza ke. Sai dai in bai san illa abun ba ne, to na ana iya mai uzuri. Bai san illa abun ba, a wajen wasu malamai suna ganin zaka yi mai uzuri. Yana cikin daji, daga noma sai noma, suna dan ɓoye abubuwa saboda gonar suka a musu kaza, kai a musu kaza, bai san wannan abin shirka ba ne. To wannan kila Allah ya mai uzuri bisa ga jahilci. Amma karatu ya yawaita, kana nan kana tafi binne-binne da tone-tone da rataye-rataye, za ka yi rayuwar banza in baka yi hankali ba. Allah ka tsare mu daga rayuwar banza. At-tasi'atu anna ma'ana an yuwahhidu Allah, abin da ake nufi da su kaɗe ta Allah, ma'ana shahadatu Allah ilaha illallah, su shaida babu abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah. Al'ashiratu, na 10, annal insana qad yakunu min ahli alkitabi wa huwa la ya'rifuha. Mutum na iya kasancewa daga cikin ahli kitabi duk da cewar bai ma santa ba, bai ma san menene ahli kitabi ba, yana iya kasancewa ciki. Aw ya'rifuha, ko ya santa, wa huwa la ya'malu biha, kuma bai aiki da ita, amma yana ciki saboda zuciyarsa tana bautan wani abu. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, san shi yake kamar da yake san Allah. Alhadiyatu ashara at-tanbihu ala at-ta'allumi bit-tadrij, fadakarwa akan karantarwa daga nan zuwa nan. Ma'ana me zan ce ma at-tadrij, me zan fasa da Hausa ma, irin taku zuwa taku, daga nan zuwa can, daga nan zuwa nan. Tadrij eh, da Hausa me za ka fasa shi? Ni ma kawai Hausa tako ce. Athaniyatu ashara albad'u bil ahammi, farawa da mafi muhimmanci. Fal ahammu, sai mai muhimmanci. Wa ya fi muhimmanci cikin ilimi? Tauhidi. Sai wani, sai a zo sallah. Yawwa, haka ake son mutum ya tafi da karatu. Yawwa, shi yasa cikin karatukan islamiyoyi a sa ma yara muqarrar tauhid, su san shi, man rabbuka, su'al tambaya da sauransu. Yaro ya san wannan har ya zo maganar innal wajib ko ala insan kaza kaza kaza, shi ma duka cikin makarar tauhid. Ya gama ya sa usul thalatha, ya gama qawaidu arba. Dama usul thalatha akwai qawaidu arba wa iliha shurutus salah ko ya sa su. Sannan sai ya zo kuma su da tafai ya san Allah. Yawwa, mutum ya san Allah subhanahu wa ta'ala. In ya san Allah, duk inda ya je mai sauƙi ne. As-salisatu ashara masraful zaka, ya ake juye da zakka. In an amshi zakka daga wajen masu kuɗi a ba da ita ga talakawa. Dama inna masadaqatu lil fuqara, faqirai, wal masakin, sai miskinai. Kila yana da mota amma miskini ne, sai ya fita ya samu a bashi zakka.
Wal amilina alaiha, da masu aiki. Kila mai kuɗi ne, amma shi yazo aka lissafin zakka, ba shi zakka. Yasa mun za su cewa mai kuɗi bai cin zakka sai dai in ya kasance cikin masu aikinta to zai ci, ko kuma a wani aka ba shi zakka ya je sai da mai kuɗi, an ba shi rago zakka ko an ba shi dan maraki zakka, sai ya ce, "Alhaji, ka san dan marakin nan ya sha kafi na, ina da bukatoci, ka saya." Sai saya. To wannan ya halatta, shi alhajin ya halatta. To al'amilina alaiha, mai aikin zakka, wanda ya lissafi, wanda ya je aka tsaye da kawo komai da komai, aka yi ta lissafi, aka ɗauko na banki, aka ƙara, aka rage, aka ƙara, aka yi kaza, aka to shine al'amilina alaiha. Wal mu'allafati qulubuhum, wanda masu raunin zuciya, wanda shi in an bashi zai sunna, zai rinka zuwa masallacin ku yana sauraron karatu, ku bashi zakka, zai daina zagin ku, zai ba ku dama ku shiga cikin ƙauye ku je ku yi da'awa, duk da bai musulunta ba, ku bashi zakka. Yawwa, ka san wani zai zo tsawakin ko bakin gari kawai shine dakaci ko shine mai gari, kuma ba musulmi bane, amma makwaɗaici ne. Sai ku ɗauko wasu abubuwa da abinci da waye da waye ku bashi, ku bashi dunkulen kuɗi, ku ce gashi mun zo ne muna son mu mutanen ka wa'azi, muna son in a ba mu dama. To ba damuwa, ni dai amma dai ba zan yi musulunci ba, damuwa ba, kai ma za ka yi wata na Allah baka iko. Sai ku bashi ku zo ku yi da'awa. In ya ga wasu musulunta wata rana kuma ku ɗan turo mai kafin ku zo, sai ka ce, "Kai, ni ma musuluncin nan fa ya kamata ni ma in shiga fa ka a bar ni." Al-mu'allafat qulubuhum kenan. Wa fir riqab, da waɗanda suke yan fursuna. Sai mi? Wal gharimina, da wanda bashi ya haukan shi, yana da bashi, ku biya mai. Sai mi? Wa fi sabilillah, da masu yin aikin Allah, masu da'awa a ba su zakka, malamai a ba su zakka, a ba su gwaggwaba su samu sana'a. Wa bin sabil, da yan tafarki, matafiya, a ba su zakka. Wayannan su ne mutane takwas. In mutane takwas ɗin nan kowa ya samu yayi, in wani ɓangare samu yayi, ba duka sai an ba su ba. Muna ganewa? To shine yadda ake juye da zakka. Amma ya halatta daga garin girkake ka ɗauki zakka, wani ɓangare na zakka, ka kai wani gari naku ko wani garin da ake buƙata, ya halatta. الرابعة عشرة كشف العالم الشبهة عن المتعلم. Yayi malami ya yaye ma wanda zake karantarwa shubuha, ya fito da abu gaba ɗaya, kaka bar mutane cikin duhu. Haka manzo Allah ya masa na Aliyu ko kuma ya maka Mu'adh dan Jabal, innaka ta'ati qauman ahlul kitab. Mun gane? Sannan kuma ya kiyaye abin da yake ba nashi bane. Al-khamisata ashara annahyu anin kara'imil amwal. Manzo Allah yayi hani akan in ka zo amsa zakka ka amshi mafi daraja, ka ce sai an baka katon dami, sai an baka dan maraki babba, ka kiyaye. As-sadisatu ashara ittiqa'u da'watul mazlum. Kiyaye addu'a wanda aka zalunta, wanda duk aka zalunta ku kiyaye addu'a shi, in yi addu'a wucewa take. As-sabi'atu ashara al-ikhbaru bi annaha la tuhjab. An ba mu labarin cewa addu'a wanda aka zalunta ba ta da shamaki, direct ne zuwa ga Allah. Kuma ko naira, ko da kwandala, ko naira 5 ne, kaka zalunci kowa. Kan ƙwace mai yaro naira shi 5, za ku haɗu da Allah ranar tashi kiyama. Kar ka zalunci kowa, kar ka yi ma wani kwaci, kar ka yi duk wani abin da ke zalunci ne, wallahi a haɗinka. Kar ka zo wajen mai abinci da baka abinci ka ce ba za ka ba da kuɗi ba, zalunci ne, a haɗinka da shi. الثانية عشرة من أدلة التوحيد، yana daga cikin dalilan tauhidi, ma jara ala sayyidil mursalina, abin da ya tafi akan harshen manzo sallallahu wasadatul awwalina, da shugaban manzanni sallallahu alaihi wasallam, wasadatul awwalina, shugaban waliyai, min mashaqqati, na wahalan da ya samu sallallahu alaihi wasallam, mashaqqati wal ju', da yunwa, wal waba, da kuma wahalhalu, jarabawa. Manzo Allah ya sa jarabawa har sai da saboda tauhidin nan aka fasa mai kai, aka cire mai haƙori kai, dan tauhidin nan aka mai sihiri. Wannan sihirin har ya zo mutuwa yana jin alamarsa a cikin makoshinsa. Dole sai an yi maka wani. Yanzu wannan katun da ake ana faɗan bokaye suna da hatsari, baya so, so yake kowa ya zan bawansu a matsayin shi na mai zuwa wajen boka. So da inda zai iya yayin malam ta mutu a yau zai so haka. Amma inda zuwa ne ake kai ayi wa'azi a ce falalar kaza, baka da matsala. Manzo Allah ya sha wahala sallallahu alaihi wasallam. At-tasi'atu ashara qawluhu la'utayanna raya, zuwa ƙarshe shine illa zuwa ƙarshe.
Alamun min alami nubuwa. Wannan abin da manzo Allah faɗa alama ce ta annabta. Yace zan ba da tuta ga mutumin da yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suna son shi. Akwai wanda ya sai ce wa na son Allah in ban da wahayi? Sai wahayi shi kaɗai zai ce maka wani masoyi Allah na son shi. Wa ya ce maka Allah na son shi? Kamar haka ce fa mutum ɗan aljanna ne, wani kai ɗan aljanna ne, a ka isa akwai dai alamun alkhairi a tattare da kai. Al-ishrun tafluhu fi ainihi, tofi da manzon Allah ya cika idan alsina Aliyu, shi ma alamun min alamiha, alama ce daga cikin alamomin annabta aidan har wayo. To ina ga sai mu tsaya nan tunda na ga lokaci ya ja ko, sai mu tashi na 21 idan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu na da rayuwa a sati mai zuwa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya karɓa mana wannan daidai da muka yi, kurakure kuma Allah ya yafe mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta ko aka karantar da mu. Ku sani ya ku yin uwa musulmai, babu abin da ke kawo mutum rayuwa mai kyau sai ilimi. Karatun addinin musulunci, zuwa wurin karatu shine zai kawo maka rayuwa mai kyau ingantacciya. Kullum za ka rinka yin kansilin ɗin abubuwan da ka san da cewar ba su da kyau ka ji daga wajen karatu, da kuma kiyaye abubuwan da ka san da cewar an ce suna da kyau a wurin karatu. Amma in ka ce zama za ka yi kawai, ba ka zuwa makaranta, ba ka zuwa wurin karatu, ko shakka babu rayuwa tana da wahala a gyara ta. Ubangiji Allah ya gyara mu rayuwa, muna gyara mana rayuwar mu gabaki ɗaya, ya gyara mana zuciyar mu, ya ba mu ikhlasi. Muna mika ta'aziyya ga dukkaninmu ɗalibai da malamai da shugabanni na wannan makarantar a madadinsu. Muna ƙara mika ta'aziyyar mu zuwa ga iyalan gida Alhaji Aminu Acida da shi gabaki ɗaya, da 'ya'ya da jikoki na mahaifiyar shi, Allah ji kan Hajiya, gafarta mata. Ta sha jinya sosai kuma ta sha shekaru kusan shekara in dai bata cika 100 ba to kaɗan ne babu shekara 100. Kuma ta yi rayuwa, rayuwa abin ƙaye, rayuwa abin koyi. Kuma ita ta yi ma Alhaji shi Alhaji sanadiyar arzikin shi. Ita ta ba shi ₦8, ₦8 ya zo da su garin mai na fara kasuwanci. A lokacin ₦8 sun fi miliyan 8 na yanzu. Ya zo ya fara kasuwanci da wannan kuɗin da wasu kuɗi suka kai ₦9. Shi ne ka gan shi yanzu na fitar da zakka ta miliyoyin kuɗi, saboda albarkacin uwa ta ce, je ka Allah ya maka albarka, je ka Allah ya maka albarka, Allah ya baka sa'a. Shi ya sanya nake cin matasa, duk wani aikin da za ku yi, in dai iyayen ku suka ce ba sa su, komai abin da ke samu na duniya ka bari, don ba za ka ga albarka ba. Za ka yi ta ganin jarabobi kala-kala. Amma duk aikin da kake yi wanda aiki na halas kuma iyaye suka samu ka albarka, ba ka taɓa tabewa. Ya gama da ita lafiya, ya yi jinyanta, ya kula da abinsa kusan shekara 10 sha wani abu tana nan, ya ɗauko ta daga gida. Mutum ne kirki ce, duk muka zo wajen ta zaka ce mahalan Tijjani sannu, ina jin muryanka, Allah maka albarka, Allah ma rayuwa albarka, Allah ma iyali albarka, Allah ma ilimi, Allah ya ƙara hasken ilimi, ƙara hasken makaranta. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya zama nagari. In ka mutu sai an ambace ka, in kai nagari za a ambace ka, in kai shirme za a ambace ka. Sannan ka san waɗanda ke tare da su. Ubangiji Allah ya gafarta mata. Dukkan wanda suka gabace mu, Allah ya ji kansu da gafara. Mu da muka rage, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Allah ka ji kan magabatan mu, ka sa mu gama duniya lafiya. Allahumma salli ala Muhammad. Ko ka tambaya ne mama Ummi? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم اغفر لجميع الموتى المسلمين في كل مكان، وخص منه آباؤنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تضلنا بعدهم برحمتك يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.